أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Muna ta ci gaba da bayani hukunci irshadi da maulawi. Mun ba da misali da rayuwar manzon rahama, zunubi irshadi da yake da shi wanda yake laifi da ya Quraish, da kuma yadda Allah ya gafarta wannan zunubi irshadi laifi da ya Quraish ta hanyar ba shi nasara kansu. Wannan a wannan zamanin ma za mu iya ganin irin wannan ya faru a manya-manyan mutane guda biyu da aka yi, ɗaya musulmi ɗaya kirista. Ɗaya shine Sayyid Khomeini a Iran, lokacin da yake a matsayin mai laifi da aka kore shi, yana da laifi da ake cewa zunubi irshadi, ya dawo ya zama shugaba, ya zamanto aka samu shafe wancan zunubi irshadi. Exactly ya faru kan mutane irin su Mandela a matsayin ɗan furzuna mai laifi ga ƙasa, a matsayin wanda ya yi zunubi irshadi, amma aka shafe wannan zunubi da mai dishi shugaban ƙasa, ya zamanto hatta da wanda suka ɗaure shi sun zo suna rusuna gaban sai na ba su umarni a matsayin shine leader, shugaba. Saboda matsala irshadi yana da kyau a fahimci me take nufi, tana da abin nan. Idan muka ci za mu yi ta magana nau'in hukunce-hukunce, gaskiya suna da yawa. Akwai abin da ake cewa hukunci hukumati ko hukunci wila'i, da kuma abin da ake cewa hukunci wanda yake shar'i ilahi har ila yau. Wannan wani nau'i ne na kashe-kashen hukunci. Shi yasa na ce muna magana fikihu ne, hukuncin shari'a, amma yana da kyau wannan mukaddima, domin idan mun zo magana sallah, azumi, zakka, hajji, bai kamata ba mu faɗaɗa sosai. Yana da kyau mu takaita sosai, domin na san akwai malamai da suka yi kasussuka daban-daban kan wannan matsala. Na'am, za mu iya yin shi daga baya a matsayin ajin karatu, wannan ba komai, ba a matsayin lakcoci ba, domin fahimtar da mutane menene addini a dunkule. Hukunci wilayi ko hukunci hukumati doka ce da ake bayarwa, kuma mai ba da dokar yana ba da dokar ne a matsayinsa na shugaba, ba a matsayinsa na mai shar'anta hukunci na ilahi ba, na Ubangiji. Akwai wannan matsala sosai addini, ba na son faɗa ta sosai game da manzon rahama, cewa dukkan hukunce-hukuncen manzon rahama hukunce-hukunce ne wilayi, hukumati, a ilahi ne, afwan, ilahi ne, ko a'a wasu hukunce-hukuncen nasa ilahi ne, wasu kuma hukumati wilayi. Bari ba mu misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kada ku yi sallar la'asar sai a Bani Quraiza, la tusallu al'asar illa fi Bani Quraiza, kada ku yi sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Hukuncin da ya bayar anan, kada ku yi sallar a Bani Quraiza, a sallar la'asar sai a Bani Quraiza, hukunci ne wilayi ko hukunci ne amri ilahi? Idan muka ce hukunci ne amri ilahi, to ko da ko rana za ta faɗi, babu wani wanda yake da haƙƙi yi sallar la'asar sai me? Sai ya je Bani Quraiza. Yankin Bani Quraiza kilomitoci ne tsakaninsu da Madina, yan kaɗan. Amma idan ya zamanto muka ce a umarni ne wilayi, ma'ana hukumati, to fa idan aka duba sahabban nan da ya tura su je yankin Bani Quraiza, idan suka duba su ga rana za ta faɗi, sai sun tsaya sun yi sallar asar sannan su shiga tafiya, domin kada ta zama kaza'i. Mun ga bambanci a nan. Saboda haka a yau a duniyar mu, in Allah ya da in Allah ya tsawaita rayuwar mu, na ɗauki alkawarin zan yi rubuce-rubuce a fagage daban-daban, musamman hukuma da siyasa, tattalin arziki da sauransu, domin mu fitar da hukunci wilayi da hukunci ilahi. Na'am, akwai malamanmu gaskiya wasu suna ba su wasu istilahi daban, amma ni istilahin da nake ba su kenan, Kuma shine istilahin da nake gani ya fi dacewa da wannan istilahohi. Sau tari nakan ɗan saba da wasu malaman nawa akan nau'in istilahi, a inda nake ganin istilahin da ya fi dacewa da shi shine wannan. So da haka wannan istilahi na wilayi ilahi muhimmi ne sosai. Bari mu ba da misali. Hatta na yi taɓa rubutu akan batun auren ɗan lokaci, yayin da na ba da misali cewa haramcin da halifa na biyu auren mutu'a yana nufin haramci ne wilayi ko ilahi. Idan haramci ne wilayi, mana ya duba ya ga cewa kamar yadda wasu masu tafi akan cewa abin da hukumati ne wilayi, ya duba ya ga cewa da yawa suna haifa 'ya'yan mutu'a kuma ba sa ɗaukar nauyinsu, kuma daula ke ɗaukar nauyinsu, daula kuma yanzu ba ta da kuɗi sosai, saboda haka sai ya haramta. To a nan tabbas ba shi da matsala, ba shi da wata matsala, ya yi ne na wani lokaci daidai gwargwadon yanayi na tattalin arzikin ƙasa da sauransu. Kamar yadda kowace ƙasa za ta iya cewa ta ƙayyade yawan al'umma, ba ta yadda mutum ya haifi 'ya'ya sama da huɗu ba, kowa dole ya haifi 'ya'ya uku, ko ya haifi biyu, ko ya haifi ɗaya, ko ya haifi 10, kada ya wuce 10, ko ka haifi da sauransu dai. Saboda me? Saboda nau'in yadda za ta auna tattalin arzikinta da nau'in bukatun al'umma da nau'in kuma arzikin da ƙasa take samu. Amma idan ana nufin halifa na biyu umarni ne ilahi ya bayar, akwai matsala, ya samu matsala. Domin halal ɗin Muhammad halal ne har abada, haram ɗin Muhammad sallallahu alaihi haram ne har abada. In haka muna buƙatar hujja mu ce ya halifa na biyu, waye maka wahayi? A ina Jibril ya sauka bayan manzon Allah ya maka wahayi? A yaushe ka zama annabi da za a yi maka wahayi haka haramta auren mutu'a? A nan yana da matsala. So da haka sai mutum ya zaɓa ya ce haramcin da ya bayar haramci ne wilayi ko haramci ne ilahi, don mu sanya za mu yi mu'amala da shi, wace amsa za mu ba mutum. Idan wancan ne sai mu ce ba ka da matsala, amma haramcin yana takaita ne daidai gwargwadon na matsala. Ta yi matsalar wata 6 ta ɗauka, ta yi shekara, ta yi shekara 10, shikenan ta wuce. Amma ba yana nufin kuma ya haramta shi ba, mutane su zo daga baya su ce dogaro da haramcinsa ya zama haram har abada, har a kirkiro ƙarya a jingina manzo, a yi hadisan ƙarya ana jingina wa manzo, wal iyazu billah, domin a kare wancan haramci. Idan haka ne za mu ga a shari'a dole ne kowane mutum a matsayinsa na mujtahidi ya duba ya ga wani irin al'amura ne suka ta'allaka da kowace ƙadiyya guda ɗaya. Duk wani abu guda ɗaya mu sani kafin mu fitar da hukuncin shari'a muna duba abubuwa da yawa masu yawan gaske, ba kaɗan ba. Sai da ustazu, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, yana gaya min cewa dokoki na fitar da hukuncin shari'a suna da yawa a wajensa, wala Allah za su kai 24 a yadda na lissafa. So da haka suna da akwai matsala sosai. Ba zai yi ba haka kawai mutum ya zo sai ya fitar da hukuncin shari'a ba tare ya bi wannan marhaloli, akwai matsala. Kuma gaskiya na ga suna da amfani sosai wajen fitar da hukuncin shari'a. Na'am, wasu sun adatan bisa hauza an saba dokokin ka ƙirga su za ga su kai 13 ba gaskiya. Da wannan ne za mu ga akwai matsala sosai kan mutane da yawa da suke fitar da hukuncin shari'a. Kuma tabbas akwai matsaloli da suke faruwa wanda rashin cike wancan gurabu na Sayyidul Ustaz, Allah ya tsaita mana rayuwarsa al'allama, za mu ga ana samun matsala sosai. Saboda haka duk sai an kewa su. Ɗaya daga ciki akwai irin wannan abubuwa: duba hukunci akali, shar'i, taklifi, wada'i, irshadi, maulawi, abubuwan da suka iya haɗa da su, abubuwan zaman da sharatul makan, muhatab da mutakallim, a wani sharaɗi suka yi magana, a wani sharaɗi ne manzo ya ba wannan umarnin, ya ba wancan mutumin, wancan musulmi wannan umarni, ɗan firamare ne, ɗan sakandare ne, ko ɗan jami'a. Duk abubuwa bila adadin ga sunan ba za su yi ba. Dole fitar da hukunci guda ɗaya yana buƙatar bin irin wannan marhala. Saboda haka hukunci a maulawi da hukunci irshadi da kuma hukunci wilayati da hukunci ilahi suna daga cikin abubuwa muhimmi da suke taka rawa. Mafi yawancin dokokin da muke da su a ƙasashen hukunci wilayati ne.
Misali, za a taskace waje a ce nan ba mai haƙƙin ya taɓa wannan, ba mai haƙƙin ya taɓa wannan wajen, wajen haƙo gold ne ko wajen haƙo zinari. Misali, hukunci ilahi yana cewa kana da haƙƙi ka je ka raya wajen, ka ɗebo dukiya, amma ka fitar da zakka da humsi da haƙƙoƙin Ubangiji. Saboda haka nan yayi karo guda biyu. Idan ka je hukuma ta kama ka, ka saba, to shikenan, duk abin da taimaka kai ka je wa kanka, tunda ka saba hukunci wilayati, kuma babu kaico akan saba da kai. Na'am, ba za a rubuta maka zunubi saboda ba hukunci ilahi ba ne ka saba, amma in ka sha wahala ba ruwan shari'a da kai. Ba wajen hukunci umarni ilahi zai ce maka ba na ce ka jefa kanka a cikin halaka ba, me yasa sun sa doka kai ka je ka jefa kanka ka ɗebo abin nan? Ba zai rubuta maka zunubi ba, ba kuma zai ce maka abin da kai kayi kyau ba. Zai gaya maka daman na gaya ma ladarar wa ladirar, ni da na ce maka ya halatta ka je ka raya waje, ka ɗebo arziki, ka raya ka abin nan, na sanya shi a inda ba za ka cutu ba, amma nan za ka cuta, ka je ka faɗa da kanka, ka je ka ɗebo zinare. So da haka a nan hukunci wilayi da ka saba ya ja maka bala'i, hukunci ilahi ba zai rubuta maka zunubi ba, amma za ka wahala. Saboda haka a hukunci wilayi hukumati yana da fage mai yawa, a shi kaɗai ya isa ya sanya mu doguwar magana a cikin fagage daban-daban, a cikin dukkan wani fage akwai shi, yana nan bila adadin. So da haka a kiyaye sosai dangane da abin da ya shafi wannan. Shi yasa ma wanda yake waliyul faqi, wanda yake jagoran al'umma, idan ya ba da umarni, yana ba da umarni wani lokaci a matsayinsa na waliyul faqi, hukunci na wilayi, wani lokaci yana ba da fatawa a matsayinsa na marja, jagora a hukunci shari'a, marja'i ne da za a koma hukuncin shari'a. A nan yana ba da shi ne a matsayin umarnin ilahi. Shi yasa duk sanda marja'inka, ko da kana ganin shafi waliyul faqi ƙarfi kai, ko da ma wanda yake waliyul amr na musulmi ba shine alam ba, ba ma mujtahidi ba ne muƙaddara, a bisa wasu nazariya da suka halatta ya zama waliyul faqi, ko da ba mujtahidi ba ne, kuma nazariya ce ita ma mai amfani sosai, musamman a nahiyoyinmu, da ita za mu ba da wato fatawa, ita ce wacce tafi dacewa da yanayinmu, da ita ce za mu iya ba da fatawa a yanayinmu, a ƙasashenmu. Saboda haka idan mun duba za mu ga cewa dole ka bi abin da ya ce, baka da haƙƙi ka saɓa wa abin da yake umarninsa, ko da ko ya ci karo da umarnin marji'in da kake takali da shi. Saboda haka bayani kan hukunci a wilayi hukumati yana da faɗi sosai. Da wannan nake rufe wannan bahasi nawa, na cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.